Zakin Faira Sheikh Ahmad Abulfathi Sani Attijani ya bayyana 'yan Izala a matsayin waɗanda ba sa son Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda yake cewa bayan Yahudawa bai san wasu mutane waɗanda suke ƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama suke haɗa masa tuggu sama da 'yan Izala ba bayan Yahudawa, inda ya ce dama cikin addinai babu wanda suka fi takurawa musulmai kamar Yahudawa, sai dai yanzu sun samu magada, inda ya bayyana 'yan Izala a matsayin waɗanda suka gaji Yahudawa ɗin. Inda Sheikh Ahmad Abulfathi Sani Attijani a wani karatunsa da ya gabatar ya bayyana 'yan Izala ɗin a matsayin waɗanda suke cikin mafiya ƙi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda yanda suke jingina masa ƙazantattuka kala-kala, sannan kuma suke bayyana shi a matsayin wani mutum wanda bai isa ba. Inda Alshek Ahmad Abulfathi Sani Attijani ya nuna takaicinsa ga wannan lamari.
Ka san shi ba Wahabi da ba Yahude wajahani ne fi umla wahida, fiska biyu ne a jikin kwabo ɗaya. In ka lura da duk yadda ba Yahude yake, wallahi ka ba Wahabi yake. Yanzu in ka ɗauka aqida ta tajsimi, jikita Allah da bai da Allah jiki, aqidar Yahudu ce. To duk cikin musulmai a yau ba masu aqidan jikita Allah sai Wahabiya. Kaga sun haɗe da Yahudu. In ka ɗauka aqidan kin Annabi, duk addinan duniya babu addinin da yake kin manzo Allah irin Yahudu. Babu addinin da yake kin addinin Annabi Muhammadu da musulmai irin Yahudawa. Allah ya ce: "La tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun." Allah ya ce zaka samu mafi kin musulmai, mafi kin Annabi sune Yahudawa. To dan Allah, a yau in banda Yahudu akwai wanda kuka sani suna cutar da Annabi irin Wahabiyawa? Ba Wahabiye ne in ya tashi zai ce Annabi mutum ne irinsa. Mu ce maka ba haka bane, ya ce ƙarya ne, ai yana cin abinci, ni ma ina ci. Shi ya fahimci Annabi haka. Yana shiga bayan gida, ni ma ina shiga, haka yake faɗa, ya fahimci Annabi haka. Suna cutar da Annabi. Iyayen Annabi yan aljanna ne, su ce maka a'a, iyayensa ba yan aljanna bane, suna wani waje. Cutar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan zaka samu Yahudu suna da wani abu wanda Qur'ani ya faɗa, suna da aqidan Sha'abullahi al-Mukhtar, ko suna ganin su ne zababbu, har suna kiran kansu ƴaƴan Allah, cewan menene ba wanda zai shiga, in ma mun shiga, in ma sun shiga wutan jahannama, Yahudawa suka ce bai wuce 'yan kwanaki za su yi ba. To su ma yau Wahabiyawa, ku lura, su ne suke kallon gaba ɗaya al'umman Annabi. In ka ce musu mu masoya manzo Allah yan dariƙa, su ce mun bata wajen su. Yan Shi'a su ce sun ɓata, 'yan Qur'ani su ce sun ɓata, 'yan ba ruwan mu ma su ce sun ɓata. Su waye Sha'abullahi al-Mukhtar? Su kaɗai su ne yan aljanna. Ko ka bi Ibnu Taymiyya ko ka shiga wuta, haka suka ɗauka. Yanda Yahudawa suke haka suke. To manzo Allah ya ce tu'jibuhum anfusuhum, suna ji da kansu, suna ganin duk wanda ba su ba batacce ne. Manzo Allah ya sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Alladhina yaqtulunahum aula billahi minhum." Allahu akbar. Manzo Allah ya ce waɗanda za su kashe su, su suka fi cancanta da Allah, ba su waɗannan Wahabiyan ba. Sayyidina Ali shi ya fara yakan su, ya fara yakan Khawariju. Kuma wajibi za ku samu duk lokacin da aka samu shugaba wanda yake adali a ƙarƙashin mulkin musulunci, zaka ga yana yakan su, yana yakan Wahabiyawa. Kamar yanzu gwamnatin Saudiya da ta yi barbaran su, kun san yanzu kwanan nan bai wuce sati ba, ga waɗanda suke jin Larabci da sauran turanci za su ga channel ɗin su Al Jazeera, su France 24 suna sawa ga Waliyul Ahdi, Prince na Saudiya, yana magana cewa sun ɗauki, su suka haɗu tare da Amerika, da kalma da lafazi, muka ɗauki nauyin Wahabiyawa domin tarayyar Soviet a kore ta Afghanistan. Ya ce to yanzu an kori tarayyar Soviet, Amerika ne da mu muka ɗauka, don haka yanzu mun dakatar da basu kuɗi na gina masallatai, na gina makarantu. Saudiya kanta yanzu so take ta kori Wahabiyawan. Sai sa za ku ga ana maulidi a Madina, ana maulidi a Makka, ana saboda an musu rita.